Barkamu da sake haɗuwa a nan masallacin Malam Hassan na Atoto, Ubangiji Subhanahu wataala ya gafarta masa, da ke nan tsakiyar garin Abuja a garin unguwar Zonfo. Yau 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, ci gaba da darussuka da muke na watan Ramadana mai albarka. Jiya darasin da makarkare shine shar'antuwar sallar tarawihi da yadda asalinta, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallace ta, da kuma yadda Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya sake raya wannan sunna mai albarka. Yau za mu tashi darasi na 9, iqtisal as-sa'imi wa tabarrudu, iqtisal as-sa'imi wa tabarrudihi, wato wanka, halaccin wanka ga mai azumi da kuma sanya jiki da wani abu wanda zai sa sanyi. Ana Aisha radiyallahu anha qalat, daga ummuna Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusbihu junuban, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wayar gari da janaba, summa yaghtasilu, sannan ya wanka sallallahu alaihi wasallam, summa yaghdu ila almasjidi, sannan ya tafi masallaci, wa ra'suhu yaqturu, wato kansa yana digar da ruwa, summa yasumu dhalika al-yawm, sannan ya azumci wannan rana, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wato wannan hadisi yana nuna mana cewa idan mutum ya wayi gari da janaba, wannan janaba ba ta shafar azuminsa na wannan rana ɗin. Gani? Wa an Abi Bakar ibn Abdurrahman an ba'di ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abi Bakar toilet ɗin, daga Abi Bakar ɗan Abdurrahman an ba'di ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya ce laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil araj, wato na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani guri da ake cewa al-arj. Al-arj wani tafki ne idan ka fita daga Madina a lokacin yana kan hanyar da ke tafiya Makka. Ya subu ala ra'sihi al-ma'a, wato yana zuba wa kansa ruwa, wa huwa sa'imun, alhali yana yin azumi, min al'atshi, saboda kishin ruwa, aw min al-harri, ko kuma saboda zafin rana. To kaga wannan in dalla ala shay, abin da yake nunawa shine a halaccin mutum ya zuba wa kansa ruwa ko ya sanya jikinsa da wani abu a lokacin da yake yin azumi. A wannan hadisin rawahu Abu Dawud. قال البخاري رحمه الله تعالى, إمام البخاري الله يقرأ مسيدايتي, بل ابن عمر رضي الله عنه ثوبا، عبد الله بن عمر أنت بغننسا يا جيك ونسأمة، فألقاه عليه وهو صائم، سيدور أبنسا أكا yana yin me azumi. Me yasa ya dora aka? Saboda ya dan sami sanyi na zafin rana. Wa dakhala ash-Sha'bi al-hammama, ash-Sha'bi ɗaya daga cikin magabata ya shiga ban ɗaki yayi wanka, wa huwa sa'imun, kuma yana yin me azumi. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce, la ba'sa an yatata'ama al-qidra, babu laifi mutum ya ɗanɗana tukunya, aw shay'a, ko kuma wani abu ya ji ɗanɗanansa. Tashe ba laifi ba ne ɗanɗana abinci, amma a yi ƙoƙari kada ya wuce zuwa maƙoshi ko ya wuce zuwa cikin ciki, ko ɗanɗana wani abu da ake so a ji ɗanɗanansa. Wa qala al-Hasan rahimahullahu ta'ala, Imam al-Hasan, Allah ƙara masa yadda, shi kuma ya ce la ba'sa bil madmadati, babu laifi mai azumi ya kuskura baki, wa tabarrudi lis-sa'im, ko kuma ya dan sanye jikinsa da wani abu na jin sanyi. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu an, shi kuma Ibn Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, ya ce idza kana sawmu ahadikum falyusbih dahinan, idan ɗayan ku yana yin azumi to ya wayi gari ya shafa turare a jikinsa mai ƙanshi, kar mai azumi ya daina yin wari. Aga babu laifi kenan mutum ya saka turare. Mutarajjilan, sannan ya kuma zamo kansa a taji, wato kan mutum ya fito ga gan shi hajaran majaran saboda yana yin azumi. Qala Anas radiyallahu anhu, Anas Allah ƙara masa da ce inna li abzan, wato ina da ɗan wani ƙaramin, me za mu kira shi da Hausa, kamar swimming pool. Me sunansa da Hausa? Ɗan tafki, ɗan gulbi. Ina da ɗan wani gulbi a taqahhamu fihi, wanda nake faɗawa wa ana sa'im, ina yin azumi. Wal abzan ya ce alhaudu saghir yuda fihi alma, gulbi ɗan ƙarami wanda ake zuba ruwa a ciki. Wa hiya kalimatun farisiya, kalma ce asalinta kalma ce ta yaren Farisa. An gane? To duk wannan abubuwan da aka lissafa a wannan hadisin duka ana nuna mana, hadisan nan ana nuna mana halaccin su a wannan wata na Ramadana a lokacin da mutum yake azumi. Ya halatta mutum ya wayi gari yana cikin janaba, ya yi sahur, kuma sai bayan asuba ko kuma bayan alfijir ya keto sannan ya yi wanka. Ya halatta mai azumi ya zuba wa kansa ruwa kamar yadda aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi saboda zafi. Ya halatta mai azumi ya jika wani tsumma ya ɗora a kansa saboda ya ɗan samu sanyi. Ya halatta mai azumi ya shiga ban ɗaki ya wanka da ruwan sanyi ko ya wanka a shawa domin ya samu sauƙin azuminsa. Ya halatta ga mai azumi ya ɗanɗana abinci ko wani abu don jin ɗanɗanansa, amma ya yi ƙoƙari kai ya shiga masa cikin ciki. Ya halatta mai azumi ya kuskura baki ko kuma burosh, amma ya yi ƙoƙari idan abu ne mai ɗanɗano kai ya wuce masa zuwa maƙogwaransa. Ya halatta mai azumi ya sanya jikinsa da wani abu. Ya halatta mai azumi ya fesa turare. Ya halatta mai azumi ya taje kansa. Ya halatta mai azumi ya wanka a gulbi ko kogi ko swimming pool ko dam domin ya samu sanyin jikinsa. Alfawaid wal ahkam, fa'idojin da za mu cire da hukunce-hukunce a cikin waɗannan hadisai. Al'awwal, na farko, annahu yajuzu lis-sa'im an yukhaffifa al-harra, ashe ya halatta ga mai azumi ya ɗan sauƙaƙa wa kansa zafi, wal atsha, da ƙishin ruwa, bi sabbil ma'i ala ba'd badanihi, ta hanyar zuba ruwa a wani gefen jikinsa, aw kullihi, ko gaba ɗaya jikin ma. An gane? Sawa'an kana zalika fi ghuslin wajibin aw mandubin aw mubah. Shin wannan wankan wanka ne na wajibi ko wanka ne na mustahabbi ko wanka ne na halal? Mala Ashiru, wanne ne wanka na wajibi? Wanne ne wanka na mustahabbi? Wanne ne wanka na halal? Wanka na wajibi shine wankan janaba, wankan tsarki, wanka na janaba ko wanka na jinin al'ada, an gane, ko wanka na jinin biki, duk wannan wanka ne na wajibi. Wanne ne wanka mandubi? Wanka mandubi shine kamar wanka na ranar Juma'a. Wanka mubahi shine wankan da za a yi saboda jin daɗi ko saboda a yi kwalliya ko saboda jiki ya daɗi ko kuma saboda a samu sanyi lokacin da ake yin azumi. To duk wannan wanka guda uku kowanne ya halatta mutum ya yi shi a lokacin da yake yin azumi. A thani, fa'ida ta biyu, annahu yajuzu lis-sa'imi al-inghimasu fil ma'i, ashe ya halatta ga mai azumi yayi nutso a cikin ruwa. Lakin yanbaghi lahu al-hadru, sai dai ya kula min tasarrubi shay'in ila jawfihi. Gane? Yayi kula kada wani abu ya dinga shiga cikin cikinsa.
Gani lokacin da mai wanka yake wanka a cikin kogi ko a cikin rafi ko a swimming pool lokacin azumi, to ya yi ƙoƙari kada ruwan nan ya dinga wuce masa cikin maƙogwaro ko ya wuce masa cikin jikinsa. Amma wasu suna cewa wai ruwa yana shiga ta gashi ko yana shiga cikin jiki. To kaga wannan ba za mu ce zai karya azumi ba, tunda zahirin abin da hukunce-hukunce suka hana suka nuna ba ci ba ne ba sha ba ne. Sannan kuma babu yaƙinin in ya shiga cikin gashin yana shiga cikin ciki ne ana jin ƙoshi, kaga ba a jin ƙoshi. To Allah ya samu dace. Athalis, fa'ida ta uku, anna takhfifa ma yalhaqu al-mukallafa min mashaqqati al-ibada, wato ƙoƙarin sauƙaƙa abin da mukallafi mai ibada zai iya ji na wahalar ibadar, bi umurin mashru'a, da wani abu da shari'a ta shar'anta, la yu'addu dajaran minha, ba a lissafa shi a matsayin tsangwamar ibadar ko a matsayin raki ko ganin wahalarta, wala yushra'u tanazzahu anhu, kuma ba a shar'anta cewa mutum kada yi ba. Sali lokacin azumin nan, lokacin sallar tarawihi, masallaci akwai zafi, ku saka AC, ba laifi ba ne. Lokacin azumin nan kana da hali, ofis ɗinka akwai AC, motarka akwai AC, tun da safe ka shiga cikin AC saboda ka samu sanyi, wannan ba laifi ba ne. Kuma ba za a ce azumin ka bai ba, ba za a ce azumin ka ba shi da lada ba, ba a ce ka samu lada, ba za a ce ladanka ya ragu ba. Na haka duk wani abu da mutum zai yi don ya samu sauƙin ibada, to babu laifi a shar'ance. Sannan kuma ba a lissafa shi a matsayin kashi ko kuma raki akan wannan ibadar. Sannan kuma babu wani dalili a shari'a da zai sa a ce kada a yi. Dan da gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gan shi yana zuba wa kansa ruwa a lokacin azumi saboda ya samu sanyi daga zafi na rana. Wallahu alam. A arrabi'u, a fa'ida ta huɗu, ajizul insani wa da'fuhu, raunin dan adam, kashin dan adam da rauninsa. Wa hajatuhu ila ma an'ama Allah ta'ala alaihi min wasa'ili takhfif al'adati wal mashaqqati alaihi. Wato wannan na nuna maka cewa dan adam ƙasashe ne, dan adam ba komai ba ne. Sannan da buƙatuwar dan adam ga ni'imomin da Ubangiji ya masa na hanyoyin samun sauƙin wahala da kuma sauƙi. Kaga duk wani abu na ni'ima da dan adam zai nema ko zai yi amfani da shi wanda Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta masa na samun sauƙi na ayyuka na halal, duka ya halatta dan adam ya yi amfani da shi. A da aikin haji ana zuwa ne da a ƙasa ko a abin hawa ko a jaki. Yau in ka tashi daga nan, in kai wasa za ka tafi Kano, wani ya tafi Saudiya, to in kai wasa kafin ka sauka a Kano shi ya sauka ina? Ya sauka a Jidda ko ya sauka a Madina. To kaga ba za a zo a ce a'a, a yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin haji akan raƙumi ba, dan haka yanzu dole sai dai mutum ya aikin haji a raƙumi in yana so aikin hajin sai yi.
In ka yi jirgin sama ka yi bidiya.
In ka hau jirgin ƙasa a ce aikin hajjin ka bai ba, kaga babu wannan maganar. Dan haka duk wani sauƙi da Allah ya kawo mutum na ibada ya halatta mutum ya amfani da shi wurin samun sauƙi na rayuwa, kuma bai shafi ibadarsa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Al-khamis, mas'ala ta biyar, jawaz dukhul al-hammamat al-bukhari. Ya halatta mutum ya shiga banɗaki al-bukhar, banɗakuna ne irin namu na jin daɗi, wa nahwi hali sa'im, ga ire-iren su ga mai azumi. Idan banɗaki ne, ina ɗan wannan abin baho, irin banɗaki mai baho ɗin nan, an gane? Jacuzzi, yawwa, banɗaki mai jacuzzi ko baho wanda za ka zuba ruwa mai azumi ya shiga ciki. To waɗannan duka sun halatta, babu laifi idan mai azumi ya yi. Wa mashru'iyyati tatayyubi sa'imi, da kuma shar'anta mai azumi ya sa turare, wa dihanihi, ya shafa mai, Wa tajammulihi, mai azumi kwalliya. Farrawa'ihu, kanshi, laysat min al-muftirati, ba sa cikin abubuwan da suke karya azumi. Wala tukrahu lis-sa'im, kuma ba makaruhi ba ne ga mai azumi. Da dai Malam Sa'adi ya ce wai turare yana sa jin yunwa. Idan ya fesa turare mai kanshi da azumi, to yunwa yake ji, wai yana rarrake masa ciki. Amma dai mu a shar'ance ya halatta mutum ya shafa turare mai kanshi a lokacin da yake azumi, kuma wannan bai shafi azuminsa ba. Allah ya samu dace. Asadisu, fa'ida ta shida, jawazu ittikhadhi sa'imi haudan. Ashe ya halatta mai azumi ya samu dan wani gulbi ko swimming pool, aw barkata ma'in, ko dan wani guri da ruwa yake taruwa, aw masbahin, ko kuma wani gurin linkaya, littabarrudi, domin ya dinga dan samun sanyi, aw lin nadafati, ko kuma saboda tsafta, aw riyada, ko saboda motsa jiki. Kun san akwai wanda suke linkaya saboda me? Motsa jiki. Wala yuftiru bidhalik, sannan kuma yin linkayar ko shiga cikin swimming pool din, wannan ba zai karya masa azuminsa ba. Asabi, yajuzu liman yatbakhu, ya halatta ga wanda yake dafa abinci, tadawwuqu at-ta'am bi lisanihi, ya ɗanɗana abincin da harshensa, min ghairi an yabtali'ahu, amma kai ya haɗiye. Idan taja ila tadawwuqihi, idan an buƙaci akwai buƙatar a ɗanɗana ɗin. Qala al-imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, Imam Ahmad ya ce ahabbu ilayya an yajtaniba dhawqa at-ta'ami, ya ce ni abin da na fi so shine a nisanci ɗanɗana abinci. Fa in fa'ala lam yadurruhu, amma in mutum ya ɗanɗana babu laifi, wala ba'as. Wa abtat al-lajnatu da'ima bi jawaz dhalik, lajnatu da'ima ita ma ta ba da fatawa na cewa ya halatta ɗanɗana abincin. Allah ya samu dace. A za mu ɗan ɗauki ko da hadisi ɗaya ne a cikin marahilu fardi siyam, wato marahil na wajabta azumi, darasi na 10 kenan. A marhalolin wajabta azumi, wato azumi ba a farlanta shi ba lokaci ɗaya, ya bi matakai matakai gurin farlanta shi. Anil Barra radiyallahu an, daga Barra dan Malik, Allah ƙara masa yadda, kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam idza kana ar-rajulu sa'iman, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan mutum yana yin azumi, fa hadara al-iftaru, sai lokacin buɗe baki ya zo, fanama qabla an yaftira, sai ya bacci kafin ya buɗe baki, lam ya'kul laylatahu, to wannan daren fa ba zai ci abinci ba hatta yumsi, har sai gari ya waye. Kenan azumi awa nawa ne? Awa 24. Gani? Dan haka lokacin buɗe baki yayi ya wuce ka kana bacci, da kuma shikenan sai kuma gobe. An gani? Shine farkon abin da aka fara farlantawa na azumi. An farlanta azumi matakai guda uku. A mataki na farko shine azumin kwana 3 a kowanne wata, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara yi. Mataki na biyu shine aka wajabta shi awa 24 a watan Ramadan. An gane? Mataki na uku shine aka mai da shi daga safiya zuwa yammaci. Su ne za mu karanta insha Allah ta'ala. Wato lam ya'kul laylatahu wala yawmahu hatta yumsi. Wa inna Qais ibn Sirmata al-Ansariyya, wani sahabi da ake cewa Sirma, Qais dan Sirma al-Ansari, kana sa'iman, azumi yana azumi, falamma hadara al-iftaru, lokacin da buɗe baki ya zo, ata mar'atahu, sai ya zo gurin matarsa, faqalat a indaki ta'amun, kina da abinci ne? Qalat la, tace babu abinci, walakin antaliqu fa atlubu laka, bari in je in dan samo maka. Wa kana yawmahu ya'malu, a ranar wuni yayi yana aiki, fa ghalabat aynahu, Sai idanuwansa suka yi galaba a kansa, bacci ya kama shi. Falamma faja'atuhum ra'atuhu, sai matarsa ta zo masa. Falamma ra'atuhu qalat khaybatan lak. Da matarsa ta zo ta ce, kai, la khaybatan lak, na tausaya maka, domin ya riga yayi me bacci. Ai fata kama tatlubuhu wa huwa ta'am, ka nemi abinci kuma gashi an kawo, kuma ka riga ka yi bacci. Falamman tasafa an-naharu ghushi alaihi, washe gari da rana ta yi tsaka, kamar irin misali rana ta raba, kamar ƙarfe nawa kenan? Kamar 1 ko 2 misali, ko 1 misali. Ghushi alaihi, sai ya suma. Jiya ya wuni yana aiki, kaga kenan azumi kenan na awa 44. Fa dhukira dhalika lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar: uhilla lakum laylata siyamir rafathu ila nisaikum. Wato an halatta muku a daren azumi ku kusanci iyalinku. Fa farihu biha farhan shadidan, sai suka yi farin ciki da wannan ayar. Sai Allah ya ƙara saukar da wakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Wato ku ci ku sha. Kun ga da kawai idan aka sha ruwa kana cin abinci kuma shikenan sai me? Sai gobe. Sai aka to yanzu ku ci gaba da ci, ku ci gaba da sha, har sai a bakin zari ba khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai duhun hasken alfijir ya bayyana a gare ku, ya kore muku duhu na dare. An gane? Wannan shine marahil na farlanta azumi. Kamar za mu iya karanta hadisi na gaba. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qalat uhilat as-salatu thalathata ahwal. Daga Mu'adh dan Jabal, Allah kara masa yadda, ya ce sallah ita ma ta bi matakai guda uku. Wa uhila siyamu thalathata ahwal, azumi shi ma an farlanta shi matakai guda uku. Fa zakar ahwal as-salati, sai ya ambaci halayen da sallah ta bi. Summa qala fi sawm, sannan ya ce a azumi: inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yasumu salasati ayyami min kulli shahr, ya kasance yana azumtar kwana 3 ne a kowanne wata. Wa yasumu yawma Ashura, yana kuma azumtar ranar Ashura. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da cewa ya ku wanda kuka imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabtawa waɗanda suka zo kafin ku, ko za ku zamo cikin masu taqawa. An gane? Ila qaulihi ta'amu miskin, har zuwa fadar Ubangiji subhanahu wata'ala zuwa ta'amu miskin. Fakana man sha'a an yasuma sama, sai ya zamo a farkon lamari wanda yake so ya azumi sai ya azumi. Wa man sha'a an yuftira, wanda kuma baya so sai ya sha azuminsa. Wa yut'ima kulla yawmin miskinan ajza'ahu dhalik, madadin wannan sai ya ciyar da miskini ɗaya, wannan ya wadatar masa. Wato farkon farlanta azumi abinda aka fara da shi, kamar yadda na fara bayani, shine azumin kwana 3 a kowanne wata. Daga nan sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Aka saukar da wannan. To tun daga nan sai ya zamo an wajabta azumi. Amma wajabcin azumin shine ko an shar'anta azumi, wanda yake so ya azumi, wanda baya so kuma sai ya ciyar, sai ya sha azuminsa, sai ya ciyar. An gani? Wa hadha halalun, wannan ya halatta. Sai Allah ya sauka da shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Sai Allah ya saukar da cewa watan Ramadana wanda aka saukar da alqur'ani, wanda ya gan shi a cikin ku ya azumi. Fa sabata siyamu ala man shahida ash-shahr, daga nan sai azumi ya zama wajibi akan wanda ya ga wata. Wa ala al-musafiri an yaqdiya, sannan ya halatta mai azumi matafiyi ya sauke amma zai rama. Wa sabata ta'amu li shaykh al-khabir, ciyarwa kuma ta tabbata ga tsoho wanda yake ba zai iya azumi ba, wal ajuz, Ko tsohuwa, alladaini la yastati'ani saumi, waɗanda ba za su iya yin azumi ba. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne rawaito shi. Wato wannan shine matakai wanda aka farlanta azumi da su. Mataki na farko, azumi na kwana 3 a kowane wata. Mataki na biyu, wajabta azumin ko shar'anta azumin, amma wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama ya ciyar. Mataki na uku, sai aka ɗauke ciyarwa, ya zama wajibi ne duk wanda ya ga azumi yake da lafiya ya yi azumi. Sai dai matafiyi da mara lafiya sauke azumi, amma su rama, fa'iddatun min ayyamin ukhar. Sai kuma aka tabbatar da it'ami, ciyarwa ga tsoho ko tsohuwa waɗanda ba za su iya azumi ba. Anan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ya yafi mana. Za mu tsaya a nan kuma sai mu shiga cikin tambayoyi na abinda suka shafi azumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.